Barkanka da zuwa Littafin Zamani TV. Ina kuke masoya littafin Yaro da Kuɗi? To maza ku garzayo, ku caskalo, ku antayo, ku samu ci gaban Yaro da Kuɗi, wato Babban Yaro. Wasa farin girki, yanzu aka fara kafcan. Wannan daban yake da sauran su domin ya zo muku da sabon salo mai sanya ku nishaɗi. Babban Yaro littafi ne mai ƙunshe da rikita-rikita. Babban Yaro babu shakka ya amsa sunansa. Babban Yaro ya zo da sabon salo mai saka nishaɗi. Maza ku garzayo, ku caskalo, ku antayo, ku danna mana subscribe. Kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu riƙa sanar da kai daga zarar mun ɗora sabon shiri. Mu je zuwa masoya a kafta. Babban Yaro, ci gaban littafin Yaro da Kuɗi. Kar ku bari a baku labari. Sugar Boy, Sugar Boy, Sugar Boy. Sunan da na ji ana kira kenan. Na yi sauri na matsa gefe guda ina zara ido. Nan take sautin kiɗa da ke tashi a gurin ya canza, inda waƙar shahararren mawaƙin nan wato Bob Marley ta cika gurin. Ihu samari da 'yan mata ya cika gurin. Miƙa kai nake domin in ga wannan Sugar Boy ɗin da 'yan mata suka ruɗe da kiransa. Can na hango shi zaune, an yi masa rumfa, yana zaune kan wata haɗaɗɗiyar kujera ta alfarma. Farin mutum ne, ƙarƙarfa, handsome, kyakkyawa tamkar shi ya yi kansa, yana sanye da wata ɗimemiyar vest baƙa yadda ka san wani ɗan dambe saboda tsabar murɗewa. Wandon shi iya gwiwa, tirikwata mai aljihun gaba da baya. Wuyan shi rakucam da tarin sarƙoƙi sai sheƙi suke. Kunnen shi wata barima ce ta gwal sai walwali take. Hannunsa kuwa tafkeken agogo ne mai sarƙa haɗaɗɗe zobuna duka yatsunsa. Ƙafar shi na kalla na ga wani uban takalmi wanda ya zo masa har gwiwa da wasu igiyoyi an zarge shi, da alama takalmin ba na ƙananun ƙwari ba ne. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na kalli kanshi na ga yadda aka yi masa kitso tamkar mace. Jelar gashin ta sauka a kafaɗar shi. Gefen shi wani baƙin dogon dogo ne kwance, shi ma an yi masa kwalliya sai shafa jikinsa yake. Nan take na fara neman inda Mimi take domin na tsorata matuƙa, hankalina ya yi gida. Yanzu na fara da na sanin zuwa birthday ɗin Alina. Wurga ido kawai nake ina neman Mimi ban ganta ba. Can na hango Mimi tana kutsawa cikin mutane, dole sai ta je gurin wannan saurayin da na ji ana kiran shi da Sugar Boy. Hankalina ya tashi, na kalli agogon da ke ɗaure a hannuna. 11 na dare, wata ƙwalla ce ta turo a idona. Tunowa na yi da gida domin na san yanzu 'yan gidanmu hankalinsu na can ya tashi, musamman ummanmu. A tsorace na ƙara kallon gurin, nan na ga Alina ta tafi da gudu tana ratsa mutane har ta isa kusa da shi. Wata wawar runguma suka yi wa junansu. Gayu suka saki ihu. Ya damƙo gashinta tare da banƙare mata ƙirji. Wani mayen kallo yake mata yana lashe leɓensa. Ya fara ba ta wani lafiyayyen kiss tare da ɗora hannunsa guda a kan breast ɗinta da suka bullutso. Sam rigarta mai kamar net saura kaɗan su fito waje. Ya fara murzawa yana tsotson bakinta tamkar wanda ya samu sweet. Saurin ɗauke kai na yi ina mugun mamakin Alina. Dama ba tun yau ba 'yan class ɗinmu suke kiranta da 'yar iska, lallai yau na ƙara tabbatarwa. Cike da baƙin ciki, raina na ƙara ɓaci. Na ƙara kallon gurin da suke, nan na ga ya miƙa ta A kafaɗar shi sun nufi wani ɗaki. Kafin in san abin yi, na ji wata murya na faɗin, "Umarni daga Sugar Boy ya hana kowa fita daga gurin nan sai bayan sun fito domin ya shiga hutawa. Sai bayan ya fito Alina ta yanka kek sannan kowa zai tafi gida." Hawaye ne ya fara zubo min. Na zura hannuna cikin handbag da sauri na ciro wayata domin in kira Mimi. Kawai na ga gurin ya yi duhu dundum, duk an kashe hasken gurin, babu mai ganin ɗan uwansa. Na yi sauri na kunna hasken wayata ina neman Mimi. Ji na yi an takkwaɓe min hannun wayar ta faɗi ƙasa. Laifin Daɗi. Ka danna subscribe don samun ci gaba da sauraron wannan littafi na Babban Yaro.